Wannan rawa da ya yi ya keta alfarman rawani. Ga yadda a baya sima ta malamai ya buge da rawa saboda mutuwan Buhari. Ni ba ina cewa bagaye murna ne. Sannan a cikin Husainiya, sannan kuma a daidai lokacin zaman majalisi na Imam Husaini salamullahi alaihi.
Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsine ma Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa da Muawiya da waɗanda suka kashe Imam Hussein.
La'anahumullahu la'anan wabila ar-rafidi. Hayyaka Allah.
So malam, ina da tambaya kamar guda uku, amma tambaya na farko, malam, zan fara game da wannan basalafi da ya sauka.
Wanne? To.
Wani basalafi da ya sauka da malam da ya maka tambaya game da 'yan Shi'a masu murna saboda mutuwan Buhari.
Eh, masu murna kan mutuwan Buhari, na'am.
Na malam, akwai 'yan Shi'a ko kuma malaman Shi'a da yawa sun tarbiyyantar da ɗalibai akan cewa a cikin watan Muharram jaje ake yi da juyayi, ba biki ba. Imam Hussein. So malam, akwai wani bidiyo da ya dinga yawo, mu ma mun gani, wasu mu ma sun gani, ba mu sani ba kila malam ko kun gani. Bawan Allah da abaya da rawani a cikin Husainiyyar Imam Hussein yana murna da mutuwan Buhari. Kuma wannan zai iya kasancewa da mushkila haka ko matsala?
Eh to, kamar ina ganin wani clip ɗin bidiyo da ya bayyana na wani amir da ake kira Sani Zuru ko?
Na'am.
Wannan abin da ya aikata babban kuskure ne ba ɗan ƙarami ba, wanda kuma haƙƙi ne akan wuyan jagororinsa su ja kunnuwansa dan gaba, kuma dan ya zama kandagarki ga suka, domin na ɗai shi yana saye da rawani na hauza ne, kuma shi rawani yana buƙatan kamun kai da iffa. Wannan rawa da ya yi ya keta alfarman rawani. Ga yadda a baya sima ta malamai ya buge da rawa saboda mutuwan Buhari. Mu ni ba ina cewa bagaye murna ne. Sannan a cikin Husainiya, sannan kuma a daidai lokacin zaman majalisi na Imam Husaini salamullahi alaihi. Abin da ya dace wa wannan mutumin, ya kamata a ce sadda zai yi wannan rawa ya ɗebe rawaninsa, ya ɗebe a bayansa, ya fita daga Husainiya, ba wurin zaman nake sai Imam Husaini alaihi salam ba. Amma wannan yayi keta alfarman majalisin Imam Husaini salamullahi alaihi, kuma aikin da ya yi jahilci ne, wanda ya kamata a ce shugabanninsu su ja mai kunne ga wannan abin da ya yi. Ya kamata iri ne su anshe mai rawani don bai cancanci rawani ba. Na'am, ko jiya wani ya min magana ya ce mini ai al'adar su ce a haka nan. Nace a'a, ai rawani ba na Dakkarawa ba ne, rawanin da a bisa kan shi ba na Dakkarawa ba ne, a bayan da ke saye da ita ba ta Dakkarawa ba ce. Idan yana so ya yi a bisa ga ƙabilarsa ce, a bisa salaƙiya shi na badakkare ne, to ya ɗebe a baya, ya ɗebe rawani, ya sa walƙi ya yi rawa. Mun mu da shi, ina ba da gabance ni. Amma irin rawar da ya yi, ina tabbatar ma daidai da koda makaɗa wannan da ake ce ma ɗan waye Zuru, to ko wannan makaɗin nasu ne ya mai kiɗi, ɗan Giwo Zuru, to ko ɗan Giwo Zuru na ya yi ma wannan amir kiɗi, iya rawar da zai yi kenan, ban in ya wuce haka abin ya lalace. Saboda haka magana a wai magana wani ce muna ai kabila sace, to ai rawanin ba na Dakkarawa bane, a baya ba ta Dakkarawa bace, Husainiya ba ta Dakkarawa bace, zaman majalisin ba na Dakkarawa bane. Ya cire rawaninmu na rawanin shi a Hausa, ya cire a baya, ya hita daga majalisin Abi Abdullahi alayhi salam, ya ɗama walki ya rawashi. In zai koma ma al'adarsa ce, koma a bisa salaƙiyya ɗinsa. Amma wannan keta alfar majalisin Imam Hussein ce, muna faɗa alanan jagoransa ya masu jamai kunne akan wannan abin. Ya tabka kuskure ba dan ƙarami ba.